Salamu alaikum ‘yan uwa, kafin a fara karatu ga wannan sanarwa daga malam.
Sannan akwai jama'a da suka zo daga garin Zaria. Mutanen Zaria jama'a sun yi wani ƙoƙari na kafa haɗaɗɗiyar cibiyar da za ta haɗe sassan Ashabul Kahfi da rassan Ashabul Kahfi na ƙasar Zazzau baki ɗaya, na birnin Zazzau da gundumominta. A yanzu abin da suke gaya mun, suna da rijista da ta haura mutum 1000. Kuma a yanzu ma haka wakilan da suka turo suka zo, su kansu sun isa rawiya guda. To muna musu maraba a yadda suka zo lafiya, Allah ya maida su a lafiya. A fara da sanar da ku, musamman mutanen Zariya da sun mun kukan rashin samun hanyar sadarwa tsakaninsu da ni. To wannan Allah yadda ta zo ƙarshe, na fitar da tsari na yadda zan dinga samun yin magana kai tsaye da duk masoyina, ba sai suna da yawa ba, ko komai karantarsu, da kaɗan ake yawa, kuma komai nisansu a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. In Allah ya kai mu a kusan nan za mu kira taron kwamiti na ƙasa wanda muke kira a da mana duk shekara ne idan khatima ta kusa. To amma a bana, kamar da muka yi alkawari a bara cewa za a yi zama mahassa uku ne saboda a ba jama'a damar samun isasshen lokaci su yi magana. A wancan zaman ‘yan kaɗan ne suka samu yin magana saboda ba lokaci. To ba mu samu yi sau uku ba, amma Allah da a bana dai za a yi sau biyu. Za a kira na farko kwanan nan, za mu gama tsara shi mu sanarwa rassanmu duka. To abin da nake so, kowane reshe da za su zo mana, duk waɗanda suka zo muka kafa musu rawiya ko zawiya ko aka buɗe musu santa ta Ashabul Kahfi war Raqim, to a su rubuto mana lamba ta wakili mutum uku da muƙaddami idan ƙadirawa ne, ko kuma ciyaman na Ashabul Kahfi idan ba ‘yan Ƙadiriya ba ne. Ɗaya kenan ku da wa'izin rawuyar, in suna da wa'izai da yawa to sai su dubi babban wa'izin ciki, shi ma a samu lambarsa da kuma magatakardansu. Da magatakardansu. An sani dama duk rawuyar da muka buɗe, duk zawuyar da muka buɗe tana da wannan. Akan samu ƙaddamin ‘yan Ƙadiriya ne, in kuma suna bin ɗariƙar Tijjaniya ne ko ta ɗariƙar, to mukan musu shugabanci na tafiyar Ashabul Kafin da suka shigo ciki. To a samu lambar shugaban, sawa'un muƙaddami, wasu kuma akwai Ashabul Kafin akwai a muƙaddami, to sai su zaɓa a ciki, ko ta muƙaddami ko ta shugaban cibiyar Ashabul Kahfi, su haɗa da ta wa'izi ko ta naƙibin muƙaddami. Muna son ya zama ta muhimman jagororin rawuyar ko zawuyar da sifa magamiya. Sannan a ƙara ta magatakarda saboda alhakin da yake da shi na kula da abubuwan da ake tsarawa. Mukan so ya zama muna da alaƙa kai tsaye da dukkan magatakardu na rassanmu da zawuyoyinmu, saboda karɓar saƙonnin zawuyoyi ko ba da saƙo gare su. Waɗannan a lambobin waya guda uku jama'a, ina son zan adana su kai tsaye a wayata. Tayu in buɗe musu layi musamman saboda yawansu, kuma dai za a yi zan ware in Allah da diwani na musamman don waɗannan lambobi. Duk saƙon da ake son na ji, amma muhimmi saboda uzurai, Kamar gaisuwa, kamar labaru irin waɗannan, wannan ina ganin su ba dole sai an nufe ni da su kai tsaye ba. Dan gaisuwa akwai tsohuwar lamba, wannan aka faɗa za a zan ji in Allah ya. A muhimmin saƙo wanda ake son in ji kai tsaye, to a bani shi a wannan lambar. In ma tana rufe, to a bar min wasiƙa a turo, ni da kaina zan biyo zan kira don in ji cikakken bayani. Amma a taimaka mai zama sai muhimman maganganu, kai zama hira, saboda uzuran da yawa. In na ga an kira zan muhimmanta, wata irin rubutu nake in tsayar in ɗaga, kuma sai ka ji hira. Ba a ƙi ba da lokaci, ko da mafarki ne ba a ƙi ba, ba su kansu aka yi ba, amma shi tunda abu ne wanda ko da yaushe za a iya gaya. Saɓanin saƙon da zai zama na larura ne, na nasara ne ko na matsala ko na neman shawara ta shafi kira zuwa ga Allah ko ta shafi riyadul janna, to wannan ta zama larura, sai a neme ni kai tsaye. An fahimta? Kuma in tana rufe a ban mun saƙo, cikakken bayani da zan fahimci me ake faɗa. Da ba ta an ji wannan. Sannan kuma zan ci gaba da amfani ma da wannan layukan wajen ba ku saƙonni kai tsaye daga gare ni. Ku dinga jin saƙonni daga gare ni kai tsaye. Wannan muhimmi ne. Ina son ku yanzu da kuka zo ku fara ji, to duk garuruwa ma su ji ta kan karatu da za a yaɗa tun kafin ranar. A'a, Mallam Haruna, to dattijo, sannu dattijo, da fatan kun ji ni jama'ar annabi. A kafin zaman da za mu yi, kowace rawuyar ta ware lamba mutum ukun nan. Ba mu ƙi ba idan ita rawuyar da kanta ta yi nazarin watakila akwai wanda suke ganin ya fi kuzari ko sanin lamarin zamani, wanda shi ba muƙaddami ba ne, shi ba wa'izi ba ne, shi ba shugaban cibiya ba ne, to sa iya ba da lambarsa. Wannan damar akwai idan daidai da maslaharsu. A wayarwa ne za ta fi amfani. Muhimmi da kar ta wuce uku kowace rawiya don kar su yawa. Kuma wannan bai hana a gari guda da muke da rawiyoyi da suka fi ɗaya ko biyu zuwa ko nawa ne, kowace ta ba da wannan lambobin nata. Dalili akan haka shine ina ta ƙoƙari, kuma Allah ya taimake mu wannan ƙoƙari ya harshe wajen ganar da muƙaddamai da wa'izai da limamai da shugabannin cibiyar Ashabul Kahfi na nan jihar Kano da na sauran jihohi baki ɗaya da ma na ƙasashe, su gane da farko babban abin da muka sa gaba a lamarin nan Ubangiji. To idan mutum ya yi wannan tsarkakewar niyya, ba abin da zai sa ka damu don Allah a garinka ya fito da wani haske a layin da kake, ɗauki ne gare ka, ba kishiya ba ce. In Allah ya sa sun yarda sun fito a ƙarƙashinka, za ka fi son haka, mu ma za mu fi so. Shugabanci ɗaya kullum ya fi ƙarfi. Amma in har suna da wani kallo na su so suke tafi da ƙafarsu, amma ƙarƙashin wannan tutar da kake tafi a ƙarƙashinta ba magautanka ba ne, ba kishiyoyinka ba ne. Inda suke matsala su fito suna kafirta ka ko suna sukan tafiyarka, amma ya zama abin da kace suke. An fahimta? Kan ma ka yadda da wata raɗa da shaiɗan zai ma za a kishiyance ka, za a raba ma shugabanci, da sharrin shaiɗan. Wala in kai haƙuri ma suka ga kyan juriyarka da mu'amalarka da kansu sai su dawo ƙarƙashinka. Babban misali da zai tabbata ma kuskuren ka ce dole na zama shugaba ɗaya, ban yadda wani ya ɓulla ba. Babban misali zai tabbata ma munin wannan shine cewa ita tafiyar da yanzu Allah ya kai maka haskenta a ƙarƙashin wannan san kan Allah ya fidda ita.
To kaga bai kamata kai kuma ka kwaikwaya ka aje kafarka a gunda matsalar da ta haifar da tafiyar da kake ciki kenan. Da mun samu irin wannan kulawar da rungumar, to da yanzu ni ban wuce shawushi daga cikin shawushai a ƙarƙashin kujerar mahaifina ba, ban ƙi haka ba. Amma irin wannan babakeran, wanda ko ba babakeran ba, natijarsa mummuna da ta haifi wajen dammar ɗarikar da nakasa ta da sallaɗar magautanta kanta, ya jawo dole na ja ba da na ja. Har yanzu ka ga cewa ina da gaskiya ka dafa mu, to bai dace kai kuma ka maimaita wannan kuskuren da kake dafawa a yaƙa ba. Duk wanda yake dan Allah ba cewa dole a ƙarƙashi na, ka ƙyale shi in dan ya yaƙe ka yake bar shi da Allah, wallahi ba zai galaba ba. Ci gaba da yi haƙuri da shi. In dan wata manufa ya a rishi ma rigar azabar kafin ya sa ya je kishince ka, kakkatanka, baro Allah lamarinka, ƙyale shi. Cikin biyu ɗaya sai ta faru wallahi, ko ya gane kuransa ya dawo ƙarƙashin ka ku tafi, ko ya lalace, kai kuma ka ci gaba da haske. In ku ga ya ci gaba da haske, to ka yadda akwai Allah a abun. Shi Ubangiji neman wa zai ba yake, da aka yi tsani wanda zai ga yana biye-biye, yana fince, bayan ga ƙofarsa buɗe hanhai yana neman masu shiga. Wala takun hasidan shakhsan ala ni'amin salil ilaha allazi a'tahu yu'tika. Me aka bashi a yawan almajirai? To a faffaɗar masarautar Allah waɗannan ba su isa nuni ba. Ko magunsa nemi ya baka ninke-ninkensu. Kuɗi aka bashi, roƙi gun Allah. Ilimi ne, nemi gun Allah. Kowace baiwa ce Allah yana da ninkin ba ninkinta. Idan ya bayar ka yadda ya gaba kai wanda ya ba hasada ba, ka ce ya baka kai ma, to zai nuna maka lallai akwai shin kuma yana da abin bayarwa. Wannan kiran ina fatan Allah ya kai shi kunnan dukkan ƴan Ashabul Kahfi, dukkan ƴan Riyadul Janna. Na ce Riyadul Janna dan shigar da duk ɗariƙu. In na ce ƴan Ƙadiriya, na sa rijista kenan a fahimtar mutane. Ni a fahimta ta ko Ƙadiriya na ce duk ɗariƙu sun shiga. In na ce Tijjaniya, duk ɗariƙu sun shiga. In na ce Arusiya ko Shaziliya ko Asmariya, duk sun shiga. Amma dan wasu ba sa gane haka, sai in na ce Riyadul Janna, to ɗariƙu duka sun shiga. Wanda ma ba sa ɗariƙun, muddin suna zikirin Allah sun shiga. Zakirai duka, zakir la kasiran maza wa zakirati mata, duka sun shiga. To wannan shine babban ginshiƙin da aka gina Ashabul Kahfi war Raqimi akan sa, ya al'ummar Annabi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wallahi al'azim, ba komai ne yasa Allah ya dafa wa wannan rarraunar tafiya ba har ta tsallake irin rintsin da take ciki ta je inda kuke. Allah ya kuma haska muku kuka fahimce ta, yau kuma har kuka zo inda take tare da nisan tazar da ke tsakaninmu da ku, illa kyautata niyya. Ku ji da kyau. Don haka ina umarta ku da umarnin Allah, bayan na umarci kaina da cewa mu kyautata niyya, mu yi ikhlasi, mu yi dan Allah. Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Da haka da Allah jama'a kar a dinga raba kai. Kuma wannan bayani da nai a iyar da shi ga wanda ba su ji ba. Duk inda muke da rawiya, babba ce ko karam, ko mutum ɗaya ne yake Ashabul Kahfi a ƙauyensu ko a garinsu ko a ƙasarsu ko a lardinsu ko a rigarsu, dan ba inda babu. Ko wanda ya ce ya ci garigar Fulani irin ta cikin kurmi, ya tadda Bafullaci rataye da Abin nan da rikoda irin wanda suke mata gidan nan, yana jin karatu na Ashabul Kahfi, ba kuma Riyadul Janna ma ji shi ne. To kaga shi ma yana da haƙƙi mu san shi, yana da haƙƙin mu ziyarce shi, yana da haƙƙin mu gayyace shi, yana da haƙƙin duk saƙo ya ji. Da haka ko kai kaɗai ne, muna murna da kai kaɗai ɗin. Ka ba mu adireshin ka, shine Allah ƙalla lamba waya wadda ka san kana riƙewa ko da yaushe. In saƙo ta so za mu baka, in naka ta so za ka ba mu kai tsaye. To wannan shine yanzu abin da nake son zan tsara, ba kuma zan na ma tsara, kawai ina jiran karɓar lambobi. Ko da ka san na da lambar ka a yanzu, wannan tsarin sai ka sake ban. Dan wannan tsarin da zan yi sunansa kundin du'atu na Ashabul Kahfi war Raqim, kawai dan waɗanda suke ƙarƙashin wannan tafiya a da'awa. Da haka idan babu lambar a wannan kundin, ba dole duk sanda kake son samu na kai tsaye ka same ni ba. Ina son ba ta kula ta musamman, saboda yadda abin yake faɗin nan sai an daɗa ba da kulawa kansa. Lamari yana faɗi, dole kulawa ta yi faɗi, dole a daɗa tafi da rayuwa da lokaci akan kulawa da wannan amana. Allah ka taya mu kulawa. Jama'a na nesa, Allah mai da ku lafiya. To na gode da hadiyar mutanen Zamfara. Allah ya ninka muku, ya mai da dutsen Uhud, ya bada fiye da abin da aka bayar. Na'am. To
Akalla su kamar sati 3 suna gabatar da shi
a cikin karatu. Jazakallahu khairan. Wannan shaharar tana da kyau. Muqaddam wa'izi Malam Awwalu ya ce ya kamata masu rikodin su datse wannan sanarwa, suke sata a karatukan da za su biyo baya, dan wani wataƙila ba zai ji wannan ba. Na juma'a a sa kafin karatu a ce ga wata sanarwa, a datso a sa sannan karatu ya bi. Lalle ya kamata ta yawo. Masha Allah. To ga wani tambiyin wanda da muna son sai a hatama mu yi, to amma mutan Talatan Mafara suka zo da wani abu da ya ba mu sha'awa, ba laifi kuma in amfani da damar in yi tambihin. A ɗan daɗa haƙuri na nesa, yanzu za mu sallame ku minti ɗaya. Wato yanayin da muke cikin nan, da fata na ji, Allah shine mai tsarewa, kuma shine gatanmu, shine maishinmu. Ni'mal maula wa ni'mal nasir, hasbunallah wa ni'mal wakeel, wallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahim. Lan yusibana illa ma kataba Allah lana wa maulana ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Mu'minun kuma tawakkilun mu'minun, to duk da ɗaya ne mu'minun. Ya jama'a, na yi niyyar in daɗa yin sanarwa da zakallahu khairan ga masu gayyata ta garuruwa. Muna godewa bisa hidimar da suke, musamman ta abin da ya shafi abinci. To amma ina son dai mu daɗa rarrashin masu gayya game da abin da ya shafi abincin nan, saboda wutan nan kai ku ji shuru tana ci har yanzu, kuma da nauyi mutum ya yi gayya ta girma an je akan abinci ba a ci ba, kuma da nauyi a ci, domin ne ba shi ake gudu ba, macijin ƙaiƙayi ake gudu. In sun ga nan ba a ci ba, za su iya bin mu garuruwan ku su ba mu. Saka shawara ta ba kulle ƙofar hidimar cewa muka yi ba, a'a, hanya guda ɗaya mai sauƙi, duk wanda ya shirya zai ciyar, duk garin da ya gayya shirya zai ciyar, abin da za a yi na ciyarwar, maimakon a sai abinci ko kayan dahuwarsa, masu gayyar in za su zo, abin da za su ciyar na sadakar abincin su kawo min shi, ni cikin amana zan ciyar da duk wanda kuke so, ba za a kashe kwabo a wani abu ba. Wannan ƙwace gashi na yin abinci, to za a yi abincin, sai mu ba mutane su tafi da shi daga nan, ya zama da na ishirafi, dan ko a nan din ni zan ishirafi kai, sannan in yadda da abincin, ko a nan din sai in ni na ishirafi.
Dan na da nawa hanyoyin da zan ɗauka wajen Allah ne mai tsarewa, amma ƙayyade sun matawakkalna nan. Masu neman ran nan nawa da gaske suke, ba su fasa ba, ba su shirin su fasa. Ko a satin nan bayan an gama waccan ta wancan satin, ko a satin nan ba na son dinga faɗa ne gaba yana faɗuwa, sai da aka kuma kawo harin, wallahi alazim, sai da suka kuma kawo mun harin ta wani gu daban, aka yi wani kulle-kulle, aka yi wani shirye-shirye ta wata hanya da in ban da Allah ne ke haska ba da za ka gane. Amma wallahi jama'a, albarka hasbunallahu, muna zama a idan mai maganan na fahimci inda ya nafa, na tabbata sharri ya kunsa ya zo da shi. Ilai ko yana fara zance na ci dama na karanta ka idanka. Yayi ya gama, ko in ce suka gama, su biyu ne, duk tsarin su suka gama yamma. A ƙarshen maganar raina kawai suke son su farauta cikin aminci. Suka tashi suka tafi, wata ƙila sai dai idan sun ji wannan karatun su san na gani, don za su fahimta in sun ji. To da gaske suke. Kuma ni wannan ƙara mun ƙarfin gwiwa ke da ya zama an yadda dai mutuwa ta ce kawai magani. Sai alhamdulillah, ba rashin hujja ba, ba rashin dalili ba. Mutuwa a to ai alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutuwa ai bice da bai wafati ba. Mai infiraji ya ce dubi girman annabawa an kira su jiwa kushewa. In dai an kira annabawa shi mutuwa ba aibi bace. Magana ce ta lokaci. Kana fatan ne kawai in riga ka ko? To ka wanzu kai. A to ai mai infiraji ya gama zance, jinjiri a cikin uwarsa an kira tilar ya amsa. Balle kai da ka sha miya har to a tun ana shan miyar ma za an koma ana shan maganin siga. Tun ana shan maiƙo yanzu, tun maiƙon ne abinci yanzu maganin maiƙon ne abinci. Haka ne? Da ka ba wani tsoro a mutuwa. Wannan na ji shi yasa Allah bai samu tsoronta ba. Saboda ya san zai jarrabe ni da waɗanda za a jarrabe su da neman raina, sai ya jarrabe ni da rashin tsoron a neman rainawa. Wanda haka da wannan fargaba kawai ta isa ta dakulan tunani in daina abin da nake. To saboda haka wannan ita ma muhimmiya ce. To ci aka mutanen Fafara da za su sai suka to da abincinsu, to sun burge ni. A magana gaskiya, mutanen mu suka zo musu da abin da suka ce mun zo da namu. Mu din kanmu muka ce ga mutane na ba ni ba, amma dan ga ku ce ni suka wakilai na ne suka ce musu ga abin da suka ce a mun zo da namu. Wannan ya burge ni. A taya Allah kiwo ya fi faɗin Allah na nan. Mu tsare ta nan, mu shagala da abin da muke, kuma wanda suka shagala da mu mu fasu da Allah. Amma ban fa za mu fasa ba. Da dokar ƙasa, da dokar addini, da al'ada, dukka sun ce mu ci gaba da abin nan da muke. Allah ya ce mu ci gaba, domin cewa hatu burhanakum, shi ko muke barwa kullum. Ba mu taba gazawa ba, duk abin da muke mun faɗi hujja. Shi ko Allah ta sharaɗin ka ci gaba da yi ban hujja. Me muke da ba mu ce ga hujja ba? Kaga Allah ya ce good. Dokar ƙasa ta ce ka yi abin duk da ka gamsu wannan abu zai fushe ka, sai dai kakka cirkuna wa wani, kakka shiga haƙƙin wani, kakka yi wa wani dole. Alhamdulillah ba ma ko ɗaya a waɗannan. Ko muna yi a ukun nan muna yin ɗaya sai ma mu acewa. Daga alhamdulillah dokar ƙasa kenan. A al'adance ba wani abu da muka zo da shi a tsarin tafiyar mu da ya kishanci al'adar Bahaushe ko mutuncinsa ko ya kamatarsa ko tsarin tarbiyyarsa ko rainansa. Balle a tumke mu da rushe al'adar da ta haife mu. Mun zo da wani abu da ya kishanci al'ada, al'ada ta mutunci ta girma. To kun ga a dokar addini kenan muna da yancin ci gaba, a dokar ƙasa muna da yancin ci gaba, a al'adance muna da yancin ci gaba. Ba wani mai yanci ko damar hana Ashabul Kahfi ci gaba Da yin kira zuwa ga fahimtarta. Musulmi ne ko kafiri ne, farar hula ne ko gwamnati ne. Sai idan gwamnati ce, to sai da ta sake zama ta canja wa constitution tsari. Amma a yanzu abin da ke rubuce wanda a gunsu shi daidai ke da wahayin da ake wa annabawa. Babu wani mai jiniya a sama ko a ƙasa, tun daga federal har ƙaramar hukuma, da yake da ikon ya hana mu mu abin da muka yadda addini ne a gunmu. Babu shi wannan. Musamman mun kiyaye abin da suka ce shine sharaɗi, tsayawa a hurumin ka, kar ka shiga hurumin wani. To mu wannan ko ba ma dan dokar ƙasa ba, dan dokar Allah ma muna cikin ma in akwai inda muke shiga hurumin wani, a nuna mana dan mu gyara mu game da Allah lafiya. Ba kuma makarantar da take cigiyar kuskurenta dan ta gyara da zuciya ɗaya, ba alfahari ba irin wannan makarantar tamu ta Ashabul Kahfi, cewa a kawo mana kuskuren mu mu gyara dan mu gamu da Allah lafiya. Mafi yawan masu kira abin da suke cewa a bi mu a zauna lafiya, a kibin mu a tafuta. Kai ba ni mai zafi in fasa, yau na zo in raban kaulasa haka ake da su kawai akan baka yadda da abin da kwangilar da ya ɗauko ba. Ba sallah ce ba kai ba, azumi ba, hajji ba, zakka ba, ba kafirta kai da Allah ko annabinsa, amma ya ce tunda baka yadda da kwangilar da ya ɗauko da saƙonsa ba da da'awarsa ba, a kawo kaulasan ya raba da shin mai ruwa, kafiri mushriki. Haka nake jin wasu mu suke ko, amma ba haka an ce dokar ƙasa ta ce su ci gaba, wanda akwai shiga haƙƙin wasu su ne. Wanda kace da mutum kafiri, ka shiga haƙƙin ko baka shiga. Amma a yanzu ana hana su, sun fi kowa gata masu zuwa su raban kaulasa. Tun da makarantar da take bata taɓa raba ko an ɓaci ba. Iyaka mu ce ga fahimtar mu, wanda ya ga zai yi fa biha wa ni'mat, wanda ya ga ba zai ba. Kullun lafazina ba a aiko ni ga kowa ba. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ban ga dalilin da ni kuma za a sa na gaba da irin wannan zalunci akan ta da'awa cewa ba a ji a yaɗa ta ba.
Allah ya kawo shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na duniya ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya malam kariya da kariyarsa, Allah ya masa dafiya da dafiyarsa, Allah ya wuce masa gaba duk abin da ya sa gaba, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah gafarta malam, akwai a tsari na shugabanci na wannan zawiyoyi da aka kawo guda uku kamar haka. Akwai na Sagagi, wannan ɗin ne wai sun makale ka a ciki. Na'am, akwai a Ashabul Kahfi war Raqim Qadiriyya Riyadul Janna Sagagi. Akwai shugaba Alhaji Hussein Ibrahim Sagagi, sai a miƙe malam ya addu'a.
Allah ya riƙa masa.
To akwai mataimakin shugaba Malam Bello Shehu Bello.
Allah ya riƙa masa Mallam Shehu, Allah ya riƙa.
Akwai muƙaddami Malam Mustapha S Mai Bushira, Sadisu Mai Bushira.
Mallam Mustapha, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa.
Sai wa'izai Malam Mustapha Abubakar Isa, wa'izi Malam Mustapha Abubakar Isa, sai a miƙe tsaye malam addu'a.
Lokaci, Allah ya riƙa saboda ma'aiki.
Akwai Malam Sabi'u Sani Sagagi.
Mallam Sabi'u, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Sani Sa'idu.
Mallam Sani Sa'id, Allah ya riƙa.
Akwai magatakarda guda biyu, Mubashir Usman Sagagi da Fahad Adamu.
Mallam Mubashir, Allah ya riƙa. Mallam Fahad, Allah ya riƙa.
Akwai ma'aji Malam Fahad Adamu.
Malam Fahad Adamu, Allah ya riƙa.
Yaɗa labarai akwai Mustapha Mustapha, sai a musu malam ya addu'a.
Malam Muntaka, ba Muttaka ba, Muntaka. Allah ya riƙa, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Hassan Sani.
In za a ce mutta, in za a faɗa da ta, to sai dai a ce muttaki. Idan za a faɗe shi kuma Da mamduda sai dai da nunin Muntaka, Muntaka.
Akwai Malam Hassan Saminu, akwai Malam Habibu Bello,
Wannan ba sabo bane ne?
Ibrahim Lawan.
Yawa.
Sai muke ce malam ya addu'a.
Gashi daga nan ne, daga sama ne.
Na'am.
Na'am. To, Malam Ibrahim, Allah ya riƙa. Madalla.
Da'i Allah Malam Abdulkadir Aminu.
Da'i Allah, Allah ya riƙa. Amin Jilani. Amin. Malam Usman, Allah ya riƙa. Da'i Allah ne shi ma? Allah ya riƙa.
Malam Sufyan Sagagi.
Mallam Sufyan, Allah ya riƙa. Mallam Sufyan, Allah ya riƙa.
Saminu.
Mallam Hassan, Allah ya riƙa.
Akwai sharushai mutum takwas.
Na'am, nami.
Lokaci zan je musu gaba, sharushai aka rubuta.
To, hadiman halka kenan. To, bisifatin amma.
Malam Ahmad Adamu.
Malam Muhammad Adamu, Allah ya riƙa.
Malam Ibrahim Lawal.
Malam Ibrahim Awwal, Allah ya riƙa.
Malam Muhammad Sulaiman.
Malam Muhammad Sulaiman, Allah ya riƙa.
Malam Yusuf Saminu.
Malam Yusuf Samin, Allah ya riƙa.
Malam Mas'ud Sagagi.
Malam Mas'ud Sagagi, Allah ya riƙa.
Malam Saifullahi Sagagi.
Malam Saifullah, Allah ya riƙa.
Malam Sadiku Saminu.
Mallam Sadiqu Saminu, Allah ya riƙa.
Malam Bashir Yawali.
Mallam Bashir Yawali, Allah ya riƙa.
Na'am, kuma suka ce a sanar da malam cewa akwai karatuka da ake ranar Lahadi da
Barakallah, barakallah.
Ran Asabar.
Zawayana rawayana. La zawiya illa bir riwaya, wala riwaya illa bizawiya.
Akwai Ashabul Kahfi Ƙofar Na'isa.
Ashabul Kahfi Ƙofar Na'isa. Bismillah.
Ciyaman Alhaji Sani Aminu.
Na'am. Alhaji Mallam Sani, Allah ya riƙa.
Akwai mataimakin ciyaman Malam Abdulrazak Suleiman.
Malam Abdulrazzaq, Allah ya riƙa.
Muqaddami Malam Sheikh Awwal Isa Dan Azari.
Muqaddam Malam Awwal, Allah ya riƙa.
Akwai sakatare na ɗaya Malam Abbas.
Mallam Abbas, Allah ya riƙa.
Sakatare na biyu Malam Ishaq.
Malam Ishaq, Allah ya riƙa.
Sakatare na uku Malam Musa.
Malam Muzammil, Allah ya riƙa.
Da'i Allah.
Da'i Allah.
Malam Umar Ishaq Baba.
Malam Umar, Allah ya riƙa.
Da'i Allah na biyu Malam Alhaji Suleiman.
Mallam Alhajiji, Allah ya riƙa.
Wa'izi na ɗaya Malam Umar Garba.
Na'am, Malam Urwa, Allah ya riƙa.
Wa'izi na biyu Malam Muktar.
Malam Mukhtar Uba, Allah ya riƙa. Malam Mukhtar, barakallah.
Malam Sadisu.
Malam Sadis, Allah ya riƙa.
PRO na ɗaya Malam Jamilu.
Mallam Jamil, Allah ya riƙa, barakallah.
PRO na biyu Malam Shamsu Ibrahim Alwali.
Mallam Shamsu Al-Alawi, Allah ya riƙa.
Sai PRO na uku Malam Abdulkadir Rabi'u.
Mallam Abdul Qadir, Allah ya riƙa, barakallah.
Social media na ɗaya Malam Ahmad Aminu.
Mallam Ahmad Amin, Allah ya riƙa.
Social media na biyu Malam Shamsu Ibrahim.
Mallam Shamsu Ibrahim, Allah ya riƙa. Allah ya riƙa. Suna kawai. Malam Awwal Rabi'u, Allah ya riƙa.
Sai ma'aji Malam Mujahid.
Mallam Mujahid, Allah ya riƙa.
Sai ma'aji na biyu Malam Ammar.
Mallam Ammar, Allah ya riƙa. Malam Ammar Ibn Yasir.
Mai tarbi shi ne.
Ayatul Haq. Mallam Amin, Allah ya riƙa.
Kuma suka ce a kar da malam ci gaban da aka samu akwai Riyadul Janna da aka ran Alhamis.
To.
Akwai makarantu guda uku da suka asasa.
Yayi.
Daga Asabar zuwa Laraba akwai Shababul Kahfi.
Na'am.
Akwai Ihya'ul Baiti bi Fadl Ahlul Baiti.
Ihya'ul Maiti.
Ihya'ul Baiti bi Fadl Ahlul Baiti.
Na'am. Na'am. Barakallah. Amin, amin.
Sai zawiya ta ƙarshe.
Na'am.
Ashabul Kahfi Ƙofar Na'isa, lungun Tumau ne na tsammanin Jiso.
Lungun mene?
Lungun Tumau.
Dimau. Diso.
Da bitan a Bitinariya.
Na'am.
Da Indabawa da kewaye.
Na'am. Barakallah.
Malam Nasu Sarkin Ɗori.
Mallam Nafi' Sarkin Dori, Allah ya riƙa.
Amin. Akwai ciyaman kuma Alhaji Bashir Nasiru da suna Malam Garba.
Mallam Bashir, Allah ya riƙa, kai ni ciyaman. To, Allah ya riƙa. Allah ya riƙa.
Malam Abdullatif.
Malam Abdul Majid Bashir, Allah ya riƙa.
Amin. Akwai sakatare Malam Usman Usman.
Malam Usman Usman, Allah ya riƙa.
Da shi da Malam Muhammad.
Ai, Allah ya riƙa. Malam Muhammad Abubakar, Allah ya riƙa.
Malam Fatihu Nasiru Muhammad.
Mallam Fatih, Allah ya riƙa. Mallam Fatih, barakallah.
Mallam Alhassan Tahir, Allah ya riƙa.
Da Malam Bara'u Diso.
Malam Bara'u Disu, Allah ya riƙa.
Sai Du'atullah.
Du'atullah.
Malam Abdulkadir Aminu.
Malam Abdulkadir Amin, Allah ya riƙa.
Malam Usman.
Malam Usman Usman, Allah ya riƙa.
Malam Zubairu. Rifa'i.
Malam Zubairu Rifa'i, Allah ya riƙa.
Sai ma'aji Malam Ukashu Abdullahi.
Malam Ukashi Abdullah, Allah ya riƙa.
Sai Malam Basiru Bidimasi.
Malam Basir Biddimasi, Allah ya riƙa.
Sai wa'izai.
Na'am.
Malam Abdulkadir Aminu.
Wa'izai Na lokon Bidau Dimau, na'am, Bidinariya ɗisa da kewaye, barakallah.
Na. Malam Abdulkadir Aminu.
Malam Abdulkadir, Allah ya riƙa.
Da Malam Fatihu Nasir Muhammad.
Malam Fatih, Allah ya riƙa, barakallah.
Da Malam Salihu Sani.
Malam Salih Sani, Allah ya riƙa.
Malam Basiru Bidimasi.
Malam Basir Biddimasi, Allah ya riƙa.
Alarama Awwalu.
Alaramma Malam Awwal, Allah ya riƙa.
Da Malam Abdulra'uf.
Malam Abdulra'uf, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa.
Da Malam Hassan.
Mallam Hassan.
Shahaya'u.
Sha'aya'u dai ku? Sha'aya'u. Na'am, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Shehu Sani.
Na'am.
Akwai Malam Nafi.
Malam Shehu Sani, Allah ya riƙa. Malam Nafi'u Sarkin Dori, Allah ya riƙa. Ya fito sau biyu kenan.
Eh, can ya fito a gadin ne kuma fito
a wa'izi. Barakallah.
Sai iyayen ita wannan Eh, akwai Alhaji Uba Sarkin Dori.
Da'ira. Alhaji Uba Sarkin Dori, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Sani Hassan.
Malam Sani, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Tijjani Ƙofar Na'isa.
Malam Tijjani, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Abubakar Datti.
Malam Ababakar, Malam Abubakar Datti, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Abdullahi.
Malam Abdullahi Sayyidi Muhammad, Allah ya riƙa.
Amin. Akwai Malam Sidi ai na Sidi Isu.
Malam Nasidi Isu, Allah ya riƙa.
Da Malam Anas Hamza.
Malam Anas Hamza, Allah ya riƙa.
To alhamdulillah wannan su ne. To alhamdulillah wannan su ne.
To.
Ƙarshen wanda.
To akwai mai baiti biyu wanda suka ce za a karanta a taƙaice saboda lokaci, a bayar a taƙaice. Mutum biyu suna da kowanne ya bashi minti 1 ya taɓa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Taqabbal Allah, taqabbal Allah, taqabbal Allah.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحسى لما لبثوا أمدا.
Haka ne.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allahu akbar.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. صدق الله العظيم.
الله العظيم. وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والمؤمنين الموقنين. الله يكرمه. نعم.
أيا آل بيت المصطفى، أيا آل بيت المصطفى، طاب ذكركم وسيف لساني في الدفاع لكم عضو. أيا آل بيت المصطفى طاب ذكركم وسيف لساني في الدفاع لكم عضو.
أيا آل بيت المصطفى طاب ذكركم وسيف لساني في الدفاع لكم عضو.
ولا إلى
وكابتنا في البيت يا حبذا العين.
يا أهل بيت المصطفى طاب ذكركم وسيف لساني في الدفاع لكم عدو.
وشوقي بالزهراء إن كان بدعة فيا نعمها فيا نعمها
من بدعة
ما لها توب. ولو أن ما في قلب ولو أن ما بي من غريقتي ودادكم تفجرنا والسم أذهبها السيف.
يا أهل بيت المصطفى طاب ذكركم وسيف لساني في الدفاع لكم عدو.
وذكري للكرار إن كان بدعة لسامعي مني فيا حبذا الغضب. وإن يكن الحسنين حربا فإنني أمامهما كبش إذا ازدادت الحرب.
يا أهل بيت المصطفى طاب ذكركم وسيف لساني في الدفاع لكم عدو.
صل على النبي يا إلهي.
صل على النبي يا إلهي.
أقول عند افتتاح النظم أثنى عليك الله إلهي.
صل على النبي يا إلهي.
تبار من خصه بالمجد شكرا شكرا يا لله.
صل على النبي يا إلهي.
أثني عليك الله إلهي.
صل على النبي يا إلهي.
صلاة ربي مع التسليم يدوم في تحبيب الله.
صل على النبي يا إلهي.
أقسم شعري بحمد الله أمير اسمي فقير الله.
صل على النبي يا إلهي.
ملازم باب أهل الله فتية الكهف للتنبيه.
صل على النبي يا إلهي.
برعنا من بغاة العاد بعون الوائد والله.
صل على النبي يا إلهي.
أعني عبدك يا جبار الله يا لله.
صل على النبي.
لا فضل الله فاك ولا فضل من جفاك. تقبل الله منا ومنك وبارك فينا وفيك وغفر الله لنا ولك. Na'am, to sai an dan tabbata saboda lokaci. Na'am, ina mai ɗaya? Akwai mai guda ɗaya ya zo ɗaya shine dai. To alhamdulillah. Na'am. Muna da Malam Muhammad Nura wanda ya zo tun daga garin Adamawa domin a masa izini na muƙaddamancin ɗariƙar Ƙadiriyar Riyadul Janna da yaɗa ɗariƙar Ƙadiriyar Riyadul Janna da ba da ita ga dandazon muridansa, wanda a yanzu ma haka ya min albishir da sun kafa Riyadul Janna a garin Mubi. Eh, a garin Mubi, walillahi alhamdu. Ba haka ake saba riga ba, ta saba kamar mai kokawa. Ga sabon kari kun samu na zamani, shi ya gabata an zamanantar da ita. To Allah ya riƙa Malam Nura, mun kaddama shi a ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna. Allah ya riƙa ma, Allah ya buɗa ma, Allah ya baka kabuli da mu baki ɗaya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. A'udhu billahi.
العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشاق النبي، السلام عليكم وعلينا وعلى عباد الله الصالحين. أين muka kwana Riyadul Janna? Jama'a, mun kwana shafi 29, a buɗe shafi 29. قال الأسقلاني: هذا حديث غريب أخرجه البزار عن أحمد بن مالك كو أحمد بن مالك. Siga af'ala ba ta karɓar kisra sai an yi idafarta. To haka sai a ce Ahmad ibn Malik saboda idafa. Al-Qushairi an Za'idata ibn Abi Ruqadi wa qad qala Asqalani, ya ce wannan hadisi ne garibi wanda Bazzaru ya roce shi daga Ahmadu dan Malik al-Qushairi daga Za'ida dan Abi Ruqad har izuwa faɗin sauƙar qala Bukhari. Bukhari ya ce innahu haƙiƙa shi Za'idatu munkarul hadisi, hadisinsa munkari ne. Wadda abu jama'atun, wasu daga jama'a sun masu jarhi sun raunana shi. Wa abuhu wa shaykhuhu fihi da'fun aidan, da babansa da shehinsa akwai rauni cikin su hallau. Qala mukharriju a lamba ta ƙasa, kamata ta zama lamba ta ɗaya, amma na ga kuskuren ɗabi ta sa kwamfuta ta sa ta biyu, sai a gyara. Mai tahrijin littafin ya ce kilahuma wusika ala da'afi, duka biyun an amintar da su tare da raunin su, ma'ana man tukullima fi ne fa huwa mawsuqun ko wa huwa mawsuqun. Fa'ada hadha isnadun hasan, da haka hadisin isnadi ne hasani, isnadi ne hasani. Walakin li hadha alhadisi aslun aslun, wani hadisi ne shine wancan da muka karanta na Abu Nu'aymin daga Anas, inna lillahi sayyara, shi yake magana kai. Asqalani ya ce sai dai hadisin na da tushe mai ƙarfi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim mutawwalan, da Bukhari da Muslim sun rawace shi abin tsawaitawa min hadisi Abi Huraira, daga hadisan da suka karɓa gurin Abu Huraira. Wasu ya ce insha Allah ta'ala, ya ce bayani zai zo in Allah ya so. Summa akhraja al-Asqalani tariqan akhar an at-Tirmidhi. Asqalani ya kuma kawo ta hanyar dai yana takhrijin hadisin ta kan Tirmidhi daga Abu Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala li Abi Bakr radiyallahu anhu. Abu Huraira ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi da alayansa ya ce da Abubakar radiyallahu anhu, ya Aba Bakrin, ya kai Abubakar, idza mararta bi riyadil janna farta fiha, idan ka wuce dausayin aljanna kai kiwo ciki. Qala sai sayyidina Abubakar ya ce wa marrat ya Rasulullah, me ma'anar farta? Qala sai ce subhanallah, kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shine rat'u, kiwon kenan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jama'a, wannan shine lafazin Tirmidhi daga Abu Huraira tsakanin manzo Allah da Sayyidina Abubakar. In zaka wuce ka shiga kai Abubakar, sai a ga duk sauran masu suna Abubakar ga abin da aka ga Abubakar na farko. Wanda duk yake ganin laifi ne ayi, to in ji Annabi a gaya masa aibin ashi ne ba a aikin ba. Mai daraja ta ɗaya a al'umma an ka cire ma'aiki da ‘ya'yansa, abinda mafi yawan malamai suke cewa sayyidina Abubakar yadda Allah tabbata gare shi.
To shi aka ce in ka wuce ane ka shiga. To kai kuma ka duba wani Abubakar ɗin ne kai da za ka tara ana ba ka shiga ai da kai ba, har ka tsani masu yin, har ka soki yin, har ka aibata yin. Ashe idan banda taɗewa ba za a yi haka ba. Annabi cewa ta a shiga ai da kai, me za a ya ce gashi wannan din da yau suke ganin wal iyadu billah wai rushe Kadiriya ne. Dan Allah ya fito da wannan haske a cikin Kadiriya raya, dama akwai rayawa ne, ai murna za ka yi da ya ga dama zai fito da shi a wani gidan. Masu magana suka ce duk nisan arziki da kai gwamma gidanku ya fi a wani gidan. Inda haka yi hankali ka duba abin da idan basira, to sai dai innal huda hudaka wa ayatuka nurun ya dibe biya man tasha ko bi. Abu Lahab suna shiga ƙofa ɗaya da ma'aiki a rufe, ya ce shi bai ga hasken komai ba, duhu ya gani. Ya zama hazzinsa daga hasken shi ne tabbata da Allah ka kare mu. Qala Ibn Hajar hadha hadithun gharibun akhrajahu at-Tirmidhi. Ibn Hajar ya ce hadisi ne garibi, Tirmidhi ya ruwaice shi. Wa khalafa fi ta'yin as-sa'ili, ya saba wajen ayyana mi tambayar wane ne. Wa lafzu lafazun sa idza marartum bi riyadil jannati farta'u fiha, idan kun wuce dausayin aljanna ku shiga ku kiwo. Qultu nace wa ma riyadul janna, me dausayin aljanna ya rasulullah? Qala ya ce al masajidu, masallatai. Qultu nace wa man rat'u, me kake nufi da a shiga ai kiwo, me kiwo din? Qala ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ji manzon Allah. Yace wannan shine ar-rat'u. Mai takhriji Muhammad Ali Samak ya ce akhrajahu Abu Nu'aym fil Hilya, ya ce hadisin yana cikin Hilya ta Abu Nu'aym, mujalladi na 6 shafi 268. Har yau Asqalani dai na takhrijin hadisin Riyadul Janna, ya ci gaba da cewa lil hadisi shahidan an Abi Huraira, hadisin na da shahidi daga Abu Huraira, annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzo Allah ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyara yaltamisuna majalisar zikri. Allah na da mala'iku sayyara masu zagaye, masu yawo, suna cigiyar bigiran da ake zikiri. Fa iza ataw alaihim, in suka tadda masu zikiri, haffuhum, sai su lulluɓe su bi ajnihatim, da fukafukansu. Ma bainahum wa bainas sama'i dunya, za su rufa wannan fukafukai sai sun rufe tsakanin sama da ƙasa. Fa iza tafarraqu, idan aka tashi daga zikiri aka watsi, araju ila rabbihim, sai su timanya zuwa Ubangiji, ba wai zati ba, zuwa ga manufar da Allah ya tsara. Kaka ba ci gune da shi a inda suka bari din akwai shi a gun, in wannan samuwar ce za su timanya zuwa Ubangiji. Sai alum sai ce ya tambaye su wai alamu halin ya sani. To kun ga nan ma amsar ta fito, sun tafi gunsa, ashe ba irin tafiyar gunmu ba ne. Dan nan da aka ce zai tambaya irin tambayar mu ce da zai tambaya, da zaka tambaya dan baka sani ba, zai tambaya a yafi su sani. Ashe inda aka tafi ma ba irin wannan tafiyar bace da ka sani. Ba a ce an tafi gun mutum gunsa aka tafi a je a tadda shi ba, domin gashi ya ce an ce zai tambaye su, kuma ka san ba irin tambayar da ka sani nake kake min nake maka ake nufi ba. An fahimci wannan? Min aina ji'tum, sai ce daga ina kuke? Fa yaquluna, su ce jinaka min indi ibadika, mun zo ma daga gun bayinka, yusabbihunaka, suna tasbihi, subhanallah subhanallah
subhanallah subhanallah,
suna tasbihi, wa yahmadunaka, suna gode maka, suna tahmidi, alhamdulillahi Allahu alhamdulillah
alhamdulillahi Allahu alhamdulillah.
Wa yukabbirunaka, suna takbiri, Allahu akbar, Allah Allahu akbar,
Allahu akbar, Allah Allahu akbar.
Wa yuhallilunaka, suna ilala la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Suna wannan yas'alunaka jannataka, suna roƙonka aljannaka. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Yas'alunaka jannataka wa yasta'izunaka min narika, suna neman tsari daga wutarka. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Qala, sai Ubangiji subhanahu ya ce wa hal ra'au jannati wa nari, sun taba ganin aljannar tawa ne ko sun taba ganin wutar tawa? Qalu, su ce la, ba su taba gani ba. Qala, sai ce kaifa bihim law ra'awhuma, ya kuke zato da sun taba ganin ya aljanna take, ya kuke zaton da sun taba ganin ya wuta take? To a wata riwayar tana cewa da sun zama mafiya tsananin neman aljanna, mafiya tsananin neman tsari daga wuta. A wannan riwaya sai ce ushidukum anni qad gafartu lahum wa a'daituhum ma sa'alu. Ya kuma mala'iku ku shaida, qad gafartu lahum, gafar da suke roƙa in musu na musu, ba zan sa su wuta ba. Abinda suke roƙa in ba su aljanna na ba su. Fa yuqalu, ya ce inna fihim rajulan laysa minhum, akwai wanda ba zikirin ya zo ba, wannan majali ya ja wata buƙata ce ko ta kallo ko hanya ta biyo da shi ko, amma dai sharadi malamai sun ce zama baya kullace da kin su, domin innamal a'malu binniyya. In ka kullace kin su to wannan sai dai ka tabi da su. A'a, ya zo kuma ya gane ya tsaya yana murna, amma ba yi yake ba. Yanzu ma ba za a rasa irin su ba, muna yi ba sa ki, amma ba sa yi tare da mu, sai dai kuma ba su kai ba sa kin abin, amma raban su bai kai matsayin muna yi tare ba, amma ba suna nan muna yi suna ji, wasu suna jin daɗi a ransu. Sai to hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, humul qaumu la yashqa bihim jalisu, ai su masu wannan aikin wanda ya zauna da su ma ba tabewa. To jama'ar unguwar Sagagi da kewaye, ga saƙon manzon Allah zuwa gare ku, wanda na zo dan iyar. Duk masu cece ku ce kan zo wannan saƙon ne ba sa son iyar mu. Ba ni da wani abu da nake ɗauke da shi a batta ta illa wannan. Ku kasa kunne ku ji, shin akwai abin da za a yaƙa a wannan saƙon da nake iyarwa? Shin akwai abin da za a kyamata a wannan saƙon da nake iyarwa? A buɗe wa muƙaddam Malam Balarabi hanya a masa gu inda zai samu ya jingina. Raguwar mazan jiya, jazawallahu khairan. Muƙaddamin mu ne na Qadiriyya na unguwar Suda. Jama'a, da fata na ji, ina fata na ji. Wannan shine saƙon da in aka ce na fita ran Alhamis, ko kun bi ni ko ba ku bi ni ba, to waɗannan saƙonnin ne na shugaban halitta nake iyarwa. Abu kaza ga falalarsa, abu kaza ga girmansa, abu kaza ga matsayinsa, abu kaza ga darajarsa gun Allah. Na gaba ai na tattara su na buga. Akar makalla, akar makalla. Alhamdulillah, alhamdulillah, akar makalla. Masha Allah, amin ya rabbi, amin. Jama'a, na tattara su ga su a wannan kundi mai suna Riyadul Janna min adiyatu azkar kitabi wa sunna. Ba ɗaya da na shaƙi iska na rubuta ko na yi mafarki aka ga na tashi da shi. Kawai saboda ƙwarin kai da da'awar Arabiya na zauna na tsara. Annabi shi ya tsara da wahayi daga burbushin sammai aka saukan masa da shi. Bayan an saukan masa, ya lazimci, ya rayu a yi, ya tsaura a kan yi, ya koya wa sahabbansa yi, ya kwaɗaitar da al'ummarsa su yi, ya faɗi falalan yi, ya zama ba a yi. Na tattara su nake yawon tallata wa jama'a a dinga yi. Akwai aibi a wannan? Masu da jijiya aka ce zan je unguwa ko zan je majalisi, ai kun ga suna da buƙatar a tsaya su da addu'a Allah ya yi musu masifar da ta same su. In dai mutum Allah ya rufe shi da rabo, bai zo ai wannan abin da shi ba, da kunya ko yana musulmi a je yana yaƙar me yaɗa wannan abu. Kuma abin mafi ban takaicin Ƙage da ƙarya da sharri. Mu dai ga abin da muke yawo mu ne, su kuma abin da suke yaɗawa daban. To amma akwai yawma tubla sara'ir, akwai ranar da Allah zai tattara mu da mu da su, ya bi mana, ya hukunta masu zaluntar mu. Mun kuma isu da shi, fa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Jama'a kuna jina? A Ibn Hajar ya ce hadha hadithun sai ku ba Malam Ibrahim gushi ma nan. Jama'a, ya ce hadisi ne sahihi, akhrajahu Muslimun wa akhrajahu al-Bukhari. Muslim ya rawaito shi korarance har zuwa faɗin sa, Bukhari ma rawace shi a riwayar Amashu daga Abu Salih, wasu yaquhu atammu, amma riwayar Bukhari ta fi tsayi. Ai kun ga na gaya muku nace akwai wani ƙari a nan da babu, shine za su bashi amsa. To a riwayar Muslim ba amsar. To gashi Ibn Hajar na faɗa amsar a riwayar Bukhari ta zo. Wa akhrajahu Abu Awana, Abu Awana shi ma ya rawaito wannan hadisi. ثم ذكر النووي حديث معاوية. نووي أنبتي حديث معاوية، وفي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه جلسوا يذكرون الله عز وجل. A cikin hadisin ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kharaja, ya fito, ala halaqatin, ga wata halka. Ina masu cewa a taruwa zikiri bid'a ne? Jama'a, ga abin da aka ruwaito, kuma al'asab ko abin farin cikin da murnan masu inkarin a taru a zikiri bid'a ne, a mafi yawan su suna intisabi da Muawiya ne. Wani sha'anin Allah sai zama shi ya ruwaito wannan hadisin. Fa qala lahum an-nabiy, to da haka kun ga kenan yanzu hatta shi tafiyar tafi ƙarfin sa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma anna Jibril akhbarahu anna Allah ta'ala yubahi bihimul mala'ika. Sai ya ce Ubangiji na yi, sai manzo Allah ya ba su labari, ya ce Ubangiji yana mala'iku alfahari. Allah ba alfahari, amma me ake nufi nan? Yana mu'amala irin ta alfahari. An fahimta? Kamar yana dariya, yana mu'amala irin ta dariya, yana fushi, irin waɗannan sifofi wanda suke buƙatar gabbai, ko kuma a cikinsu akwai nau'i na sifa bashariya. To ana nufin kwatantawa ne, ba ana nufin sifantawa ba, taƙariri ne wannan. Waƙa ba bi hujjatan an yarwi bi fadli zikri wa hilaqihi man lam yu'rab annahu min ali. Ya ishi mu musan girman zikiri, har waɗanda ba cikin zikirin ba suna ruwaita falalan zikiri. Qultu, a nan nace, laqad ashara Allah ta'ala bil madi was sana'i fi ghairi ma ayatin ila hadhihi al-hilaqi, ba a aya ɗaya ba, ba biyu ba jama'a, ayoyi barkace. Allah yayi kirari, yayi yabo ga halƙoƙin zikiri allati kanat sabatu yaqiduna layla nahara, wadda mala'iku sahabban Annabi suke kudura su ba dare ba rana a halƙar zikiri suke. Akwai riwayar Imamu na Ali tana cewa kadu idan zakarullaha ta'ala yamiduna kama tamidul ashjaru yawmar rihil asif. In suna ambatar Allah suna rishi kamar yadda bishiya take idan iska ta bi ta kanta. Min zalika qauli subhanahu fil kafi, daga irin ayoyin da Allah ya yi wa halƙoƙin zikiri kirari, faɗinsa a cikin surar kogo. Akwai waɗanda sura Ashabul Kahfi wata Qur'ani sai dole inda hali tsallakewa suke, saboda in an ce Ashabul Kahfi nan ji suke mu ne. To alhamdulillah, kuma alhamdulillah hakan ne, shi yasa ma suke ji a ran nasu mu ne, kimshe ne daga Allah. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Haƙurtar da kanka tare da waɗannan da suke bautar Ubangiji da safe, suke bautarsa da yammaci, suna neman yardarsa. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kar ka ɗauke kai gaburansu. Da wa ake wannan umarni? Shugaban halitta. Kana mai nufin kyalkyalen duniya. Wala tudi, kakkai biyayya ga man agfalna, wanda muka rabkanar da kalbahu, zuciyarsa, an zikirna, gaburan zikirinmu. Wanda ba wawu ya bi san ransa, za a zikiri ya ce kar a yi, kar ka zo, kar a bar su.
To Allah ya ce la tudihu, ya ce ai za a zagi sahabbai, ka ce bari in je in ji tukuna, in za kun fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya jama'a, in wannan zagin sahabbai ne, da haka nace zikirin likarari in kana bid'atan ko mukziban li sami'ihi minni fa ya habbaza al-ghadab wa kana amruhu furda, ƙarshen lamarin sai zama tabewa. To kun ji inji Allah yana albishir ga waɗanda suke zama hilaquz zikiri. Annabi kuma ya sharhanci menene hilaquz zikirin, ya faɗi me ake yi in an zauna wanda Allah yake nufi. Sannan kuma a ɗaya gefen ya ce to a ƙyale waɗanda suke hana a yi, shi da su ne ƙarshen su taɓewa. Ya wannan ta ishe ka san haɗarin da kake ciki. Wanda duk zai nuna maka Allah ya nuna maka abin da annabi ya ce, amma wanda zai zo da tsarinsa ya ɗora a kan na ma'aikin Allah, ka yadda cewa da kai da shi dukkan halakakku ne, babu alheri cikin wannan. Kun fahimci wannan? Duk da ina son ku kaurace wa kalmar su in zai yiwu, saboda illar da suke da ita. Karanta ta sai addu'a ko ta ina neman inda za su wafce ni suke. Da za su samu ɗin ai da sun samu. Sai dai kun san shi wanda Allah ya batar gani yake kullum gobe za ta waye, abinda na kasa yi yau na yi gobe, haka har ya tsinci kansu a wuta. Shawul mufassiri na Ibnu Jarir Tabari kenan ya koro isnadi zuwa Salu dan Hanif ko dan Hunayf, yace nazarta bil ayatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa fi ba'd abyatihi. Wannan aya ta sauka kan annabi yana cikin ɗaya daga ɗakunan matansa, wa tasbir nafsaka, a ɗaki ta sauka. Fa kharaja yaltamisu, sai ya fito ya dinga cigiya, ya tabbata tunda aka saukar da nan akwai abin da yake faruwa. Kawai sai ya fito ya bi nan kwararo, ya bi nan loko, yana ta nema cewa ka daure tare da masu zikiri safe da yamma, tabbata akwai abin da ake. Fa waje da qauman yadhkuruna ta, yana tafa zai tadda halqar zikiri. La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ana rusa zikiri, ana gunza shi. Fajalasa ma'ahum minhum sa'iru ra'si, kuma ita su dukkan su almajirai daga wanda yake sa'irur ra'asi mai maburwatsin kai, wanda ba wanki ba tajewa, ya dukunkune ya ci kurkuɗe, sa'irur ra'asi kin wajafi sawbil wahid, da wanda tufarsa saboda datti ta bushe ta zama kamar kwali, su ya tarar. Falamma ra'ahum, da ya gansu, jalasa ma'ahum, sai shiga cikin su. Fa qala alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man amarni an usbira nafsi ma'ahum. Allah na gode maka wanda kai mun wannan arziki a cikin al'umma ta, ka samar da masu girman da agunka kake umarta ta in je cikin su in zauna. Kun ji irin yadda ya zo alqur'ani. Annabi yana tafiya cigiyar riyadul janna ya shiga, sadda wani yake cewa karkaji, sai ka auna ka ga wa kamata kai wa da'a, me iya ma da saƙon manzo Allah wanda gashi ina iyar ma, ko me iya maka da ƙarairayi da son zuciya, shi bai ba kuma yana son karkai. Jazakallahu khairan. Hadha huwa mujazu ma zakara al-Asqalani fi takhrij hadith riyad al-janna. Jama'a, wannan shine abin da takaitaccen mulakhas kenan, khulasar abin da Asqalani ya kawo a tarihin hadisi riyad al-janna wa fi kifali ma'rifati thubut hadha al-hadith wa sihhatihi. A cikin wannan abu da Asqalani ya kawo akwai gamsarwa wajen tabbatar da wannan hadisi da bayanin ingancinsa. Wa bina ala ƙasar shawahid hadha alhadisi wa sihhatiha jazama ba'd ulama bi sihhatihi. Saboda yawan shawahidu na hadisin da ingancin shawahidun daga malamai da yawa suka tafi kan ingancinsa, cikin su akwai Shaukani a Tuhfatu Zakirin safa ta 26 na kalan al-Allama al-Manawi, shi ma ciro daga na gaba da shi gun Manawi Bi qawli inda Manawi ya ce, qala Tirmidhi hasanun gharibun. Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa baƙo. Manawi ya ce wa shawahidu tartaqi ila sihha. Shawahidu na hadisin suna ɗaukaka zuwa darajar sihha, ya wuce matsayin husni. Summa zakara Shaukani lil hadisi tariqan akhara. Shaukani kuma kawo ta hanya gaira ma zakarahu al-Asqalani an Ibn Abbas, wata hanyar daban sabanin wadda Asqalani ya kawo, ya nasabta ta ga Ibn Abbas a daga Dabari a cikin Al-Kabir. Wa itmaman lil fa'ida, saboda cika fa'ida, sa'azkuru ba'da ma ja'a min ar-riwayati fi fada'il hadhihi ar-riyad allati raggaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu bir-rat'i fiha. Zan kawo wasu riwayoyin da za su mana bayanin falalar waɗannan dausayai da annabi ya kwaɗaitar da al'umma ta sa ai kiwo a cikinsu. Mustahillan zalika, zan buɗe ko zan share fagen a waɗannan riwayoyi bi zikri afdaliha wa aktsariha ajran wa ajzaliha sawaban fi ma ya'ti. Zan fara da mafi girman zikiri, mafi yawan ladan zikiri, mafi falalar zikiri, shine fasali na farko. To kafin mu je nan jama'a, a nan ina son a kafin mu shiga rauda hailala, rauda hailala ita ce farko. To kafin mu shiga, ku buɗe shafi na 109. Fasullan da na fitar muku jama'a, da ba ta ana ji, a shafi na 48 za a buɗa. Akwai wani ƙari muhimmi na rubuta muku fasulla ƙari waɗanda a firisa ba a shigar da su ba, amma ga su a nan. Haka ne? An rubuta a firisar ko kuwa? Shine maudu'i na 12, ɗariƙar Tijjaniya, shafi na 48, ɗariƙar Arusiya, shafi na 67. An shishigar? To abin da za a yi a fasali mai suna mawqifu mashayikh turuq as-sufiyyah min at-ta'abbud bil azkar al-marwiyya. A nan ƙasa nace kafin a shiga fasalin za a rubuta ɗariƙatu tijjaniyatu wa ma'asuratul azkari wal awrad. An rubuta ko? An gani? Shafi na 48. To wato kafin fasalin kwa iya zuwa shafi na 49, akwai ɗan fili a ƙasa ga jumla wadda za a rubuta a ƙasan mawqifu mashayikh turuq sufiya min at-ta'abbud bil azkar al-marwiya. Sannan a ɗariƙatu Tijjaniya sai ta zo a matsayin fasali na ɗaya a babu. An fahimta? A sa alal ikhwati, a rubuta alal ikhwati almuntasibina ila turqi alillahi min as-sada sufiyya. Ana rubuta an yudriku anna ma'suratil azkari wal auradi lam takun bid'an. Shikenan sai ku ji a kasad in yayi sauri saboda lokaci. Lam takun bid'an aw shay'an muhdathan inda sadatina mashayikh turuqi wa zu'ama at-tasawuf as-sadiqin. A rubuta wannan. Bal innama hiya al-umdatu wal mu'tamadu ladayhim, fa biha taqarrabu wa biha wasalu, ولولاها لم يصلح أحد منهم. أنا ربطا تو لم يصلح أحد منهم أن يكون أهلا لولاية الله تعالى، فضلا أن يكون موصلا لغيره إلى حضرته سبحانه.
Wa ilaikum taqiqa zalika fil fasl al ati, sai zama a tariqatu tijaniya wa ma'suratul azkari wal awrad. To shine yadda zai koma. Jama'a, kafin mu shiga cikin dausayin hailala da sharhin da nake sa in ɗaurawa baitukan da malam yayi wa hailala. Ya kilmatal ikhlas, ya kilmatat tuqa, wa ya kilmata tauhid, ya rabbata sihri, wa ya unsur al azkari umma jami'a sulafata fi ruhi mun'ishata sirri. إليك لساني ثم قلبي وقالبي ولا تدعي مني سوى الله في عمري. خذيني خذيني عن وجودي جملة وفي لجج توحيد زوجني في القعر. وركيني خذي جملة الإخوان عنهم وغيبي وجودهم في الهو للهشر والنشر. ورقيني في اللاهوت والهوت منزلا تكاثر عن إدراكه كمل العصر. Wannan aiki alhamdulillah ta duzan bi ni'matillahi wala fakhra, wanda shekara da shekaru na kaɗaita a daga, ina gode Allah. A yau ko da an samu masu mantuwa sun manta saboda wasu manufofi nasu na san rai, Allah baya mantuwa. Sadda na ɗaura daga da masu rushe wannan al'amari da baki ya rufe. Sadda yaƙi ya tasan macin ɗariƙu a ƙuryar ɗaki, waɗanda a yau suke zaƙewa ɓuya suka a lokaci. To, ba zan ce ba za su iya ba in ku kun faɗa, domin yanzu a faɗa da ni na gane ashe sun iya faɗa. Yi ne suka ƙi, ba yi ne ba za su iya ba. A yanzu, ai ta bayyana sun iya faɗa. To, tambihin da nake kafin mu shiga wannan fasali, jan hankali ne da babban murya. Allah yana gani, wala tausaya musu tasa nake, ba kare harin su ba nake, hari ne da ko zuwa inda nake bayi. Domin idan kanatin nufusu kibaran ta'ibat fi muraja al-jisam. Ban zama kwal adaga da magautan zikiri, hadda yan zikirin suka yi tsit, dan yanzu yan zikiri su ban tsoro, wanda kuma haƙiƙar gaskiya sun zama ba yan zikiri ba ne. Inda yan zikiri ne ai ga zikiri. To tambihin da zan yi, shubar da nake ji ana cewa suna faɗa wai ina bi na rushe abin da sarkin yaƙi ya kafa. To abin da sarkin yaƙi ya kafa, wani abu yana bani mamaki. Anya masoyan sarkin yaƙi ne? To matsalar kenan. Amma mutumin didda Allah zai fito da wannan haske daga jikin shehinka malaminka, ya haifi ɗan da yake yawo ke yaɗa irin wannan arziki. Ina ga da za a dawo da shi duniya ya ga abin nan da ɗansa yake, ya ga kai kuma kan sakalin da ka zare kansa, ko da ko wani ɗan nasa kake dafawa, wallahi ɗan kallo zan zama shi zai faɗa da su, ba da ni za su yi ba. Ya dawo ya gar ya zai janna ya buɗe karanta, a ce ɗan da ka haifa ne ya rubuta wannan. Na yi imanin kafin komai zai aje goshinsa don ya sujudu shukuri. Ba zan ce zai zuba ruwa ƙasa ya sha ba don wannan ban gan shi a nasi ba, amma zai godiya sujudu sin. To ni abin da nake cewa, Dan haska muku irin wannan, kuma lokacin kukan dan manta ne, ko da ke ban san irin yadda kuke ba su amsa ba balle, amma amsar a tafi komai sauƙi. Duk inda kuka je ko kuka ji irin waɗannan sun je ko suka zo suka tadda ku da cewa Abdul Jabbar yana yawon ruguje Ƙadiriya. To, a matakin farko, ina son ku dinga shiga gidaddaje gun iyaye mata da ake gaya mun irin su aka fi zuwa a zauna da su, a ce Ƙadiriya ta shiga wata masifa, ta ne kuma? Shi ai sarkin gida ne bai da aiki larusa ta. Sai ka ji tsohuwa tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in kuka haɗu da irin wannan abu ne mai sauƙi fahimtar da su, ya fi komai sauƙi a fahimtar da su. Jama'a, da kyau a jini. Abu na farko, shi din mai hankali yana buƙatar a saba masa misali. Da Alƙur'ani yake cike da misalai, wa tilka misalu, saboda me Allah ya gina tunanin ɗan adam kan hankali. Ku dinga ce musu duk sanda aka zo da irin wannan batu, su nemi wanda ya zo da wannan nifaƙa ya ba da misali, me ya rusa na Ƙadiriya, wanda kai a ganin ka shine Ƙadiriya da yake rusa shi. Kar mu tafi maganar Mariya janna tukuna yanzu, mu faro daga ƙasa. Yana rusa Ƙadiriya, me yake rusawa? To wataƙila ce bandiri. To ku ce su tambayi duk wanda ya zo da irin wannan labarin da ya ce mi a kansa. Hanya ce mai ko tsohuwar ce ta ƙure ƙato, tun da ƙaton munafiki ne, sai ta ce masa me ya ce, ku koya musu wannan. To da yake an san su ƙarya gunsu, wani lokacin riwaya ce ittifaqin Buhari da Muslim, za su zantar kai tsaye, sai ta ce kawo in ji shi da kunne na, kawo na ji, in har ya faɗi illar bandiri ko ya rusa shi, kawo na ji da kunne na. To a'a, ko an datse ai ba wallahi sai ta fahimci me nace, su datse, amma wallahi sai ta gane. Kuma abu na biyu, ku ɗebo sadda aka tasan ma bandirin suka yi shiru, da aka banni da daga da su kan bandirin, ina masu kaɗa kaɗan bandirin. Sai ku ɗebo irin wannan ku sa wa tsofaffi su ji. Bawan Allah nan sadda aka kusa hana bandiri a Kano, shi ya ceci bandiri. Da aka yi majalisi ya yi majalisi, da aka yi rubutu ya rubutu. Yau a kaf ɗan da mala ya ba wanda yake da rubutu kan bandiri, in ma an yi sai dai a bayana akwai ƙwaya. Ni ne na yi Sawarimun Nasiriya. Ina zaton a lokacin nan akwai masu buga bandirin da suka ajiye, suka fasa bandirin. Wannan dagar ta shege ka fatsa. Masu ana suka bandiri suna ina san da muka yi can. An fasu yake suka. An fasu yake suka. To ku ɗauko Sawarimun Nasiriya ku buɗa ku gani. An fasu na Allah. Ni ne bayanin an fasu. Ni na ba an fasu kariya. Na Allah. Wanda aka yi su bisa ƙa'ida, aka kai shi lambar da yake. Halara ta Allah wanda ake ta bisa ƙa'ida aka kai ta lambar da take. Na biyu kenan. Na uku, ku nuna musu duk abin da muke a cikin ƙadiriyar nan babu wanda ba a ƙadiriyar yake ba, shine ma asalinta. Ku ɗauri ya janna, shine misalin da yanzu nake sa in saba muku. Kun ga idan kuka buɗe shafi na 109 nan da nace ku buɗa, to duk daga nan kar ka je ƙarshen Riyadu Janna Ƙadiriyya ce. Amma sahihiyar ma wadda ita ce gangariyar Ƙadiriyya. Ba ita kaɗai ba Ƙadiriya kawai ba, har da Arusiya. Ba Arusiya ita kaɗai ba, har da Tijjaniya. Daga shafi 109 nan, 108 zikirai marwai suka ƙare. Nan kuma marwaiyatu ne da ma'asuratu gaba ɗaya. Zaɓaɓɓun ma'asuratu na Arusiya Ga sunan daga na 11 ɗin nan ka tafi ƙar tun daga na 10 ma'asuratu ne na Qadiriyya. La ilaha illallah tawakkaltu, la ilaha illallah amantu,
la ilaha illallah tawakkaltu, la ilaha illallah amantu,
la ilaha illallah tahaqqaqtu, la ilaha illallah haqqaqtu,
la ilaha illallah tahaqqaqtu, la ilaha illallah haqqaqtu,
la ilaha illallah tasaddaqtu, la ilaha illallah saddaqtu,
la ilaha illallah tasaddaqtu, la ilaha illallah saddaqtu.
Wannan zikirin sarkin yaƙin shi Usman dan Fodiyo ne. Shi ma ba ɗan ƙadiriyar ba ne, shi ma rusa ƙadiriyar yake da hannaka zikirinsa na sa a kundina na rusa ƙadiriya. Ka ɗauki la ilaha illallah al-ma'bud bi kulli makan,
la ilaha illallah al-ma'bud bi kulli makan,
la ilaha illallah al-munazzahu bil janan,
la ilaha illallah al-munazzahu bil janan,
la ilaha illallah al-mawjud bi kulli makan,
la ilaha illallah al-mawjud bi kulli makan,
la ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan,
la ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan,
la ilaha illallah al-ma'ruf bil insan,
la ilaha illallah al-ma'ruf bil insan,
la ilaha illallah kullu yawmin huwa fi shan,
la ilaha illallah kullu yawmin.
Haka dai ƙarshe zaɓaɓɓun zikiran hailala ne na Arusiya. Kada fi shafi na 111, la ilaha illallah alaya insha Allah na ya, la ilaha illallah alaya insha Allah namu.
La ilaha illallah alaya insha Allah na ya, la ilaha illallah alaya insha Allah namu.
Yana cikin alfatuwar rabbani na Shehu Abdul Qadir. Yasluhu yaslu yashruqu biha yawmuna, yasluhu biha haluna, yughfar biha dhanbuna, yustaru biha aibuna, yuram biha walidina, asharqa nurullah wa zahara kalamullah wa thabata amrullah wa nafadha hukmullah. Yana cikin mi'aji. Anta Allah la ilaha illa anta rabbul alamin.
Anta Allah la ilaha illa anta rabbul alamin.
Zuwa ƙarshe yana cikin rimahu na Shehu Umar Lufuti.
Arifin billahi.
In ka sauka kar du'a'ul fitani, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij anil muslimin.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij anil muslimin.
Yana cikin adduraru saniya, al-auradu saniya na Shehu Abdussalam al-Faituri. Ka tafi zuwa ƙasa. Haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu zuwa ƙarshe yana cikin tanqihu rawdul azhar na Arusiya. Ajib du'ana haka, zal jalali wal ikram haka, salawatun zakiyatun tayyibatu ala Muhammad haka, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatin sarkin yaƙin da inda duk ya kai Kadiriya da shi ya kai, ni kuma inda duk na kai riyadul janna da shi nake kyau. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali.
Haka ka taho ka sako dukkan auradi ne na Kadiriya da shehunan Kadiriya. Kana tafiya shafi da ɗari takwas ku buɗe ku nuna musu, za su ga meye farkon tambarin da yake kai. Qasaidu Shaykh Abdul Qadir al-Jilani, qasidun da Shaykh Abdul Qadir ya wallafa akan ne nazmi ba'd al-azkar al-ma'sura an nabi, zikiran nan da muka karanta baya falalarsu dan girman su gun Shaykh Abdul Qadir ji shi sai da ya musu baituka ya waƙe su. Idan kai sai an rera za ka yi sai waƙe burinsa dai a zikirin da hailala ya fara la ilaha illallah ya sa ta a wazanin waƙa, ya mata baituka ana rerawa kana amsawa kana hailalar a waƙe. La ilaha illallah arwatil qalb zam'an,
la ilaha illallah arwatil qalb zam'an.
Ya jera gashi nan ta mata kirari. Falana kanzun lahu fil baraya khayra shan kilmatun anwaruha akmadat harran niran nasruha qad faha fi kulli hin wal azman sirruha yaksul ba wal adaya war ridwan. Yana cikin Safinatul Qadiriyya wannan baitukan ai lalace waki In ka tafi ƙasa ka tadda hauƙala saboda girman la hawla wala quwwata da muke a Riyadul Janna. Shehu Abdul Qadir waƙe ta a cikin Safinatul Qadiriyya. Zaka na cewa na rusa Qadiriyya ba kama san kenan me Qadiriyya ba. Kai dan girman hauƙala bayan kan ya waƙe ta ma sai da ya mata taujihi. Ya zakirin Allah qultum bima yunawwiru al-qalba wa yubru as-saqim. وقد وقاكم ربنا جملة من شر شيطان اللعين الرجيم. وأمكم رب الورى بالرضا وبالنور والفضل الكبير الجزيم. كيف وقد بوتم بأذكاري بحسن ترتيب وقلب سليم. طوبى لكم فزتم بنيل المنى لدى صراط واضح مستقيم. فأكثروا الذكر ولا تسأموا لتأمنوا من هر نار الجحيم. ومن جناب الحق فلتسألوا إعانة كي تظفروا بالنعيم. بقول لا حول ولا قوة إلا بذكر مولانا العلي العظيم. Sannan لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Shehu Qadir ya sa ta awan waƙa ya waƙe بذكر تنجلي الهموم ويبرأ القلب السقيم ويأمن العبد سوء ختم ورفدا دار النعيم ويسقي كوثرا زلالا ويكل دم في الفوز العظيم. فوهوا بذكر الإله فوهوا لتطفئوا نيران الجحيم. Zuwa ƙarshe na wasami la haula wala quwwata ana baka kana amsawa. Kadiran da ba sa wannan da muka zo muna raya suka ce ana rushe Kadiriya, to shine Kadiriya ne rusa a basa da kansa ba ni ba ne. Bai tsaya nan ba, basmalan nan da nake baku, bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bayan yayi bayanin falalatta ya sa ta a wurdansa sai da ya waƙe ta a awan bismillah, kafin ya waƙe ta sai da ya mata taujihi. Ayyuha zakiruna fuztum bi nurin ba'ruhu zahirun biduni tanahi wa afada al-ilahu fikum nawalan minhu qad ammakum biduni ishtibahi. كرروا لفظها بفرط غرام إن مولاكم بكم قد يباهي. أتبوا نطقكم بجوار ذكر لتنالوا بجنة غير جاي. واذكروا ربكم بقلب سليم زائد الشوق يابر غير لاي. واملأوا السوء من جواهر ذكر والتفوا بذكر بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Shehu ya kora yana Riyadul Janna a waƙe. هذه آية قد كلمة قد روى شانه آبق نشرها شائع في الورى فقرها قد هاوى خير قادر فاخر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نورها شائع في الأنام ذكرها قد ألا في الكلام نورها قد أزال ظلام مثل أبادر بليل بعيد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نورها قد أدى من ضياء وبها لاذت الأنبياء وبها الفضل قد أجري وآتت بالنوال العامي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
هذه آية البسملة كلمة للأبا مجزلة لذآب الأنام دلا ويا كنز قديم عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كل شخص لا يذكر من جميع العدا ينظر قلبه بالمنى يبر ويانا الثواب العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
من لا ذاكرا قد غدا نال من ربي المقصدا ومن النار نال البدا كرروا لفظها المستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كرروا لفظها بالغرام واتناء وفرق الويام واعتبار المعاني العظام كي تأفوزوا بكل النعيم.
بسم الله الرحمن.
Wannan wurdi Shehu Abdul Qadir ne ba na Abdul Jabbar ba ne, na Abdul Qadir ne. In wannan rusa Qadiriyya ne, ga wanda ya rusa ta, wanda ya kace nasabta ta gare shi, shi ya assasa wannan. Na gaba kai na ɗauko na sa, kuma ban ce dole kai ba. Kaman adalci kakkai banni na yi, ka banni da ni da wanda suka za su yi ba wanda ne wa dole, da ni da wanda ya ga zai yi ban mu yi kai ne ka ga ya fi maka je ka kai. Lakum dinukum.
Haka subhanallahi wa bihamdi shi wa buƙaci dan muhimmancin ta. Duba Safinatul Qadiriyya, waƙe ce a waƙe. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi.
سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده.
Ya kora, ya kora, yana ta kirari, yana ta jinjina ga masu yi. Mune kuma kace muna rusa Qadiriyya. Subhanallahi alazim wallahu akbar, babban tasbihin nan na ma'aiki, shehu shi ma waƙe shi a awan sa bai canza shi ba. Subhanallahi alazim wallahu akbar, subhanallahi alazim wallahu akbar.
سبحان الله العظيم والله أكبر، سبحان الله العظيم والله أكبر.
وتعالى شأنه فينا علوا وتعاظم قدره والأمر أكبر.
سبحان الله العظيم والله أكبر.
سبحان الله العظيم والله أكبر. ما ثم مالك إلا عبيد الله كما لهم به إلا وجبر، لا حول لغيره إلا بما قد أمضاه بقوة ما كان قدر. سبحانك يا علي بلا مكان قد أوت من الثناء ما ليس يزر. سبحانك جامع لذبات عز مرموق جمالكم قد زاد أكثر. سبحانك يا مجيب بنداء أداء، سبحانك يا قريب بكل مظهر.
سبحان الله العظيم
والله أكبر. سبحان الله العظيم والله أكبر. Haka ya tsara a ɗariƙar, ba kai za ka tsara masa ba ni ba, shi dai haka ya tsara ta. Kuma ba inda ya falalar har karewar da nau bandirin har kaza bai inda ya falalar bandiri babu. Amma wannan su ne a littafansa. Muna ce maka ba mu hana ka kai ba, muna ce maka ba mu hana ka kai ba, muna ce maka ba mu hana ka kai ba, dan ka taimaka ka bar mu mu yi. Na kan fa maka takura ka ba za ka ƙwace shi ba. Yanzu na ce ka kayan da Shehu Abdulkadir ya faɗi falalar bandiri, na haɗa ka da ajalinka. Ba na son kuma buɗe wannan ƙofar, mu ba mu soka ba, sai dai abin da muke faɗa an kai shi inda Allah bai kai shi ba. Waɗannan zikiran su ne ɗariƙar. Shi kamar miya ce an gama komai da nama da al'amura duk a kawo man shanu a kwara. Za ka daɗa ne in ba da in ba shi ma za a yi ne, kuma za a ƙoshi bangancin wani ma ba ya son sa. Shehu Abdulkadiri shi ya tsara astaghfirullah al'azim a cikin ɗariƙa ba ni na tsara ba. A koma cikin Safinatul Qadiriyya a gani, a gani kafin ya kawo istighfari a waƙe sai da ya taujihi. Man rama nail al-ajali ajri wal fadl al-azim wal mawzi bi ridwan fi dar an-na'im فليتق الرحمن وليذكره في أوقاته مستحضر القلب السليم ويجعل الغفران من رب الورى فهو الغفور الساتر البر الرحيم. يا أيها الأقوام وافعلوا عفوا وغفرانا من الرب الكريم تاذوا بمحو الإذن والأوزار من رب الأنام وتامنوا نار الجحيم. وادعوا الإله بنية وتخضع وتذلل وتكبر الله العظيم، أستغفر الله العظيم من عادل الذنب والقديم.
أستغفر الله العظيم من عادل الذنب والقديم.
Ba tawa bace ta shafi kadir. أستغفر الله ذا الجلال من ذلة الفعل والمقال فإنه قابل للسؤال ويب العفو للأثيم. أستغفر الله كل حين في كل وقت من السنين بنية القلب واليقين من حادث الذنب والقديم. أستغفر الله ربنا ذا المجد والحمد والثناء لعله يبرئ الضناء من قلبي الحائر السقيم.
أستغفر الله العظيم من عادل الذنب والقديم.
In ka tafi gaba za ka tadda istighfarin Shirazi, al-Imam Abul Fadl Ahmad ibn Muhammad. In baka san shi ba koma za ka ga wannan istighfarin cikin Tafrijul Kurabi na Shehu Haddad, kaga ya kawo shi. Gurdi ne na Qadiriyya tsantsa, ƙadirawan waliyan ƙadirawan ba 'yan je kana yi kan Qadiriyya ba, wanda idan su ya kai da kwalli aka toshe, aka ji aka yi musu toshiya daga kunni, suka san me Qadiriyya, su suka tsara shi. Gashi nan: astaghfirullah min aina nazartu bi illa qabih, astaghfirullah min dhanbin, astaghfirullah min rizqin, astaghfirullah min ilmin, astaghfirullah min qalbin, astaghfirullah mimma qultu, astaghfirullah ghaffara dhunub, astaghfirullah min al-ard, astaghfirullah fi kulli dhunub, astaghfirullah inna Allah munfarjim, astaghfirullah dhi'fal khalqi, astaghfirullah a'dad al-hijari, astaghfirullah a'dad al-bihari, astaghfirullah adad tayri, أستغفر الله تعداد الدواب، أستغفر الله تعداد الخوائر، أستغفر الله تعداد الخلائق، أستغفر الله أوزان الجميع، أستغفر الله تعداد العجائب، أستغفر الله تعداد الوحوش، أستغفر الله تعداد الرياح، أستغفر الله تعداد الخلائق، أستغفر الله تعداد الملائكة، أستغفر الله تعداد الجبال وما فيها وما فيها وحسبائها والصخر والخمج. Ya kora har zuwa ƙarshe. Wasalli ya rabbi ma gannan mudawwaqatun al-gusuni wa ma sa'ad ala watadi ala nabiyyi wa alin ma sa'abati ma salami alayhi khairu mu'tamadi. Ma sajjat subi lil afaqi ajma'iha taba'a man nabtuja fil ardi min hasadi. وما أشد الطير أو هب النسيم وما برق لم أنثرا في ليل متقد والآلي متقدي أجدت متقدي والزواج والأزواج كلهم والتابعين الأول إترة العمد. Jama'a, sannan na kawo la tashku wannan ko ma cikin iza'atul bilad ka ganta na Qadiriyya. Su Qadiran suka shirya ta, manyan Qadir sai Munzali, Muhammad al-Manzili al-Imam. La tashku wannan li ghairi rabbi jiddatan. والعليم وغيره لا يعلم. La ilaha illa Allah. Ni na ƙara wannan Ƙadiriya. Ka tafi ƙasa ka ga istighfar tawassuli na Shehu Muhammad al-Manzili. Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu, اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى. يا مالكا للملك ومسخرا للفلك ومدورا للفلك، اغفر لي ربي مالكي بمحمد خير الورى. الله أنت شفيق، أنت الإله رفيق، يا حق أنت حقيق، اغفر لي إني رقيق بمحمد خير الورى. يا حي يا قيوم يا دائم ديموم، أنت الإله قديم، اغفر لي إني ظلوم بمحمد خير الورى. يا ساتر العورات يا كاشف الكربات يا ما السيئات، اغفر لي الزلات بمحمد خير الورى. Ka kwarara ka tafi har inda za ka je shafi na 143, sai abin da hali yayi. Maganar lokaci, sai abin da hali yayi. To ya ku jama'a, ai amsa ce nace ina fito muku da ita. Qadiriyar ta haƙiƙa ita mu ne da ita a hannu, ba alfahari nake ba. Yau tutar Qadiriyya ta haƙiƙa tana hannuna. Qadiriyya ta haƙiƙa, ko kaji ko kaso, wallahi ni Allah dan kawai. Wannan mi'adi na Qadiriyya gashi shine a shafi na 143. Jama'a, za ku ga a cikin mi'adin akwai taujihatu na kowane hizbi. To a Riyadu Janna kadai za ku ga mi'adi ta taujihatu a cikin ko nan taujihatu kun san nawaye? To na Shehu Abdul Gani Nabulisi ne. Al awrad al yawmiyya wal awrad al mawsimiyya nasa a ciki na cicciro duk hizbin da zai kawo hizban nan ba da hizbul hamdi, hizbul ishraqi, hizbul bahari, duka dai kowanne da taujihinsa na Shehu Abdul Ghani Annabulisi.
Kuma kuna ganin na daje ta da bayanin dariqul wusul ila maqamil fuhul tawa da Sheikh Nasiru Kabara. Kowane wato hizbi zan kawo sai na masa tahriji cikin Subhatul Anwar da baitin da ya ishara gare shi, saboda tahririn ɗariƙar a haƙiƙarta. Kun ga hizbu shahada da tawjihun hizbu shahada. مزغد الكون مشرقا زاده الله حسنا ومن الذنب ولا خفف الله متنا كل هذا بجاه من رجح الله وزنا ذلك الأمد الذي زاده الله منا كل شعب بمدي شنف الله أذنا فاذكروا مثل ذكري واسألوا الله يمنى وانطقوا بالدعاء الذي أشرف الخلق سنة يوم العذاب إذ دعا حقق الله ظنا فاقرؤوا ذلك الدعاء وادخلوا منه إذنا واذكروا واقرؤوا معي شهد الله أنه شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة من القوم قائما بالقسط. Kun san taujihin nan? To shine wa bada shahadatul ilahi wa bada ashraqa nurullahi, ashraqa nurullahi shine hizbul ishraqi. Me taujihin hizbul ishraqi? Shehu Abdul Ghani Annabulisi ya ce بنور مولانا رسول الله تنور الخلق بنور الله وأثبت أبناء نور طبا تناولتها أنبياء الله من كثير قد نالها أمم وهذا منها أولياء الله وأشرقت أنوارهم وغدت شموس خير من شموس الله وعدك اللهم تذكرنا أجدت نذكركم بقولنا أشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله ما قال الله لا قوة إلا بالله تحصنت بخفي لطف الله وبلطيف صنع الله وبجميل ستر الله وبعد ذات وجن تدوى قرشي حزب الفتي البصائري شيخ النابلسي سيدي كاو توجيهسا إن شئتم يا قوم وصلا صادقا أو نيل فضل فأذ منه الواصلين فلتكثروا من شكري من أولاكم نعماه وارجوا منه أجر الشاكرين فلئن شكرتم إنه سيزيدكم ولئن كفرتم فالعذاب لكم قرين وبحمده وبشكره فلترفعوا أصواتكم حمدا لرب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يفوق يعلو يبذل حمد الحامدين يكفي الأولين والآخرين زوا قرشي تكورا تكورا كتفي har inda za ka je shafi na 156, a nan za ka tadda salatu sabiki. Yau za ka karanta salatu sabiki tare da taujihinta wanda shi Abdul Gani Nabulsi ya kawo cikin al-azkarul yawmiyya. Yace walamma tabadda nuru Ahmad basiman bi asana wazin ba'ikatun suguruhu adara alaina al-kasa bil qahwati allati yuzhilu biha al-qalbu al-ka'ib humumahu لأذرتي فادوا سلاما مؤطرا كبدر تمام في الظلام ظهوره وظلوا على خير الأنام محمد بالكون أبا مشرقات بدوره غدا سابقا بالفضل للخلق رحمة ونوره كذا رحمة للعالمين ظهوره وقولوا بصوت واحد صل ربنا على سابق للخلق، على سابق للخلق بالحق نوره. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره. Haka ya sai da ya take salatin a taujihinsa sannan a tafi. Ku ji da kyau, in ka tafi shafi 157 me a cikin Riyadul Janna? Tawassulin nan wanda shine ruhin ɗariƙar sammaniya. Ko da muke ce musu kuna tsalle tsalle, a'a ba muna sukan sammaniya ba ne, muna sukan hanyar da suka bari. Amma da muna sukan samaniya za mu ɗauko Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasi ya gausahu nad'uka mutarrina bi sifat bi mazhar al-asma bi sirri dhati bi sirri sirri tamsi bil amal bi kanzika al-makhfi bil haba bi awwal al-bariz lil wujud min alim al-ghaibi illa juhud بمن طوى في إنك المصون وما هواه الكون من مكنون بالعرش والفرش وبالأملاك بالعالم الأدنى وبالأملاك بسر جمع الجمع بالفناء والساوي والماوي وبالمقاء بنقطة الدائرة المشيرة بوحدة المظاهر الكثير بالهاشمي المصطفى التهام وآله وصحبه. لا منا سوكا ثمانية wannan shine samaniya. Me muke suka? A abu mai yadda ba a caccanja wa al'amuran bayan Allah zuwa wasa. Kace bituka habluwani wa kullu man abahu fil lahwi. Yau in ka ƙara wannan, gobe wani ja'irin kuma zai hau kujerar ya ce wa bituka hablil ja'ir salafi.
Wa kullu wahabi himahu yaqtafi wa bi tuqa har rabbi ibn Taymiyya wa kullu muntamin ila al-wahabiyya. Wani zai ƙara wannan shi kuma. Wannan muka ce ba mu yadda ba za a yi muna numfashi da mu ba za a yi shi ba. Wannan wasan yadda malam ya batta, yadda Shehu Sammani yayi tabbata ta. In wannan ne fara da Kadiriya, to mun gane da Kadiriyar da muke faɗa yanzu muka fara wannan. In abun ku wannan wasannin da jone-jone da ƙara sunaye shine Kadiriya, ku je ku ce wannan tabarrana minha. Illa qala Ibrahim la abi la astaghfir laka wa amliku laka min Allah. Ya ke faɗa karkan lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim alladhina ma qalu minna bura'a minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abi. Saboda haka wannan wasannin shine mu ba a da mu. In suka ce ba sa Kadiriya, a wasu ƙare-ƙare suka yi a ciki da ba mai, to su za su faɗi hujjar su ta yi. Sai ka ƙara sunanka, gobe ɗanka ya ƙara, jibi jikanka ya ƙara, za ta tattaɓa kunanka, za a wayi gari wata ran sunayenku ya fi na Allah yawa a zikirin. Kowane ƙato ya ce ƙoshe ƙara zikirin sunansa ambatan a zikirin Allah. Wannan muka ce ba mu santa ba. Siyasantar da zikiri da ɗorawa bayin Allah wani saƙo ba na saduwa da Allah ba. A gaya duk wanda za a gaya wannan ba Ƙadiriya ba ne. Ƙare-ƙare a zikiri da wasanni a cikin ba Ƙadiriya ba ne. Ka bar abu yadda yake, ba wani wanda zai ce ƙoshi kawai fito tsara mana sunansa ya sa mai da shi Allah, shi ma muna ambatarsa, muna maimaita, muna dafa kai. Wannan in shi ne to a faɗa a ko'ina, ba mai ba zani ba. Saboda lokaci mu tsaya nan. برمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
A sauna gawan gailo ƙofar gidan Malam Sa'adu.
Alhamdulillah, karatun littafin Alkunnashil Mutawassit zama na bakwai kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiyar Rahim, kuma shugaban ɗariƙar Kadiriya Riyadul Janna Amirul Waizina wa Zulura Darsaini, wanda ya gabatar da shi a wannan unguwa ta Sagagi a wannan rana ta Alhamis 28 ga watan 9 shekara ta 2017. Najarul Layi Rikodin Santa muka ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya nemi ma shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukan sa a unguwar Tudun Yola Getko da Wara Furnitures. Ma da zama na gaba.
Farko Allah wani sanya komai Allah ne, duk abin da zan janyo rama yaran muka sanyo. Tsira da minti nan ka fara wa zaɓaɓɓen ka jagoran halittinka yarda yarda donka. Ka sadaka alil baiti jinin zahra wiyar jannati da samai auliya ahba. Ya mabiyan Imam Ali, ku tare ku zo mu dafawa Maulana Sheikh Abdul Jabbar. Ya mabiyan Imam Ali, ku tare ku zo mu dafawa Maulana Sheikh Abdul Jabbar. Shehun Abdul Jabbari wannan da ke mana zagiri kullum mazama a cikin shiri don kare alam bashari. Allah baya roƙon mu biyan tsaye manzan mu sai dai soyayya ta mu a gurin alam manzan mu. Kaunar ƴaƴan Rasulallah da matayen Al-Akhyar. Ya mabiyan Imam Ali, ku tara ku zo mu dafawa Maulana Sheikh Abdul Suna tushe mai tsarki, Allah ya yi musu wanki, ba datti ko ɗaya a ciki, halin baiti na ma'aiki. Annabi ya lulluɓa bargo ya sa Zara'u ta shigo da Hassan da Husaini ta rago da Imam Aliyu bango. Ya yi mata addu'ar sarki, mutane masu halin kirki, zaɓaɓɓen Rabbana akbar. Ya mabiyan Imam Ali, ku tare ku zo mu dafawa Maulana Sheikh Abdul Jabbar. Mun gaina jiragen tsira, su ne suka yi mana gyara, duk wanda ya nuna gadara a gare su zai shiga nara. Suna kyautar aljanna, matserar wuta mai kuna, suna ceto ran kuna, su ne ramar ramana. Allah sarki ka kare mu da dokan zuri'ar mu, mu so ahalin baitil abara. Ya mabiyan Imam Ali, ku tare ku zo mu dafawa Maulana Sheikh Abdul Jabbar. Ga abin da annabi ya faɗa, sannan ku ringa faman faɗa, lallai halaka kun faɗa, kun ɗautar rai faffada. Shehun Abdul Jabbari yayi bayani mai tsari, hanya biyu ce ba ƙari, aljanna ko tanari. Hanyar Ali ce mai alkhairi, Umayya ta ko zuwa nari, fadar manzo Abbas. Imam Ali, ku jara ku zo mu dafawa Maulana Sheikh Abdul Jabbar. Wannan shehu ka karfa mai ilmai na zuzzurfa, ya zarce ai masa tarfa, gwara ma ku yi martafa. An gayyar kyalin zami yayi wa doki na kaimi, baya ƙyale azalimi, ba a cimmar da kalami. Abdul Jabbar gauti ne, domin tsaron wilaya ne, Allah ya ba shi alkyabba. Ya mabiyan Imam Ali, ku tare ku zo mu dafawa Maulana Sheikh Abdul Jabbar. Ya kare na Fatima, ya kare abban Fatima, ya kare umman Fatima, ya kare ƴaƴan Fatima. Ya kare kakanninta, ya kare jikokinta, tabbas shi ya riƙe tuta, sarki ne a masoyanta. Magauta na yi mari cuta, amma shehun ya jure ta, Maulana Sheikh Abdul Jabbar.